Sheikh Nasir Sa'di a cikin Tafsir Karim Rahman fi tafsir Kalamul Mannan a shafi na 52 yake cewa abin da yake wajibi akan dukkan wani mai imani, wajibi akan dukkan wani mai imani yayi imani da abin da Allah ya saukar, matuƙar ya inganta wannan abin daga Allah ne. Inda aka ji jirkita ka ce ba za ka yi imani da shi ba, amma inda ya tabbata saƙon Allah ne, to ka miƙa wuya ka yi imani da shi. Wannan shine ake cewa al-imanin nafi', imanin ka zai amfane ka gaban Allah. Kada a samu kana musulmi mai imani da Allah, amma kana ƙalubalantar wani abin da Allah ya saukar bayan ya inganta, imanin ka kai ma yanzu akwai gyara, bai tabbata imanin ƙwarai ba. Wanda yake nuna maka kenan ba a so ka bambance tsakanin annabawan Allah. Yadda Yahudu ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad ba, in ka ce kai ma yanzu to bari karama, ba za ka yarda da annabinsu ba, kai ma a yanzu ka zama kafiri. Dan abin da suka aikata ya maida su kafirai, kai ma yanzu ka aikata. Idan suka ce yanzu ba su yi littafin ka na Qur'ani ba, sai ka ce to ni ma yanzu ban yarda Annabi Musa ba, ban yarda Annabi Isa ba, a nan kai ma ka zama kafiri. Saboda bambancewar da suka yi suka zan kafirai, kai ma ka bambance. Kai so ake ya zan kayi imani su gaba ɗaya ɗungurungum. Amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
La nufarriqu. Kaga Allah madaukin sarki ce amanar rasulu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani bima unzila ilaihi, abin da aka saukar masa, hakan nan muminai ma sahabbansa sun imani. Kullun amana billahi, dukkan sun imani da Allah, wa mala'ikatihi, dukkan muminai da manzo Allah sun imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi wa rusuli, da manzanninsa dukkan sun imani da yan aikin Allah, littafansa duka sun imani. Sai Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambance tsakanin annabawan Allah, mu ce wannan annabin ne namu, wannan ba namu ba, wancan ba namu ba, a'a. Tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa kan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dukkan su annabawan mu ne, kuma gaba ɗaya mun imani da su jumlatan wahida, a ɗungurungun, a dunkule mun yi imani da su. A babin tafsiri kuma wannan kuma Allah ya fifita wasu akan wasu.